My Enemy kashi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin My Enemy, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda baiwar Allah jin kalaman nan daga cikin waya ya sa zuciyarta bugawa da ƙarfin gaske, nan da nan hawaye ya fara gangaro mata, ga wani irin kishi da ya ziyarto ta. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Roshan jin irin waɗannan kalaman da rabon da ya ji su tun lokacin da yake soyayya da marigayiya budurwarsa Mariya, ƙwaƙwalwarsa ce ya fara juyawa irin jin sautin muryar Marin, kuma irin kalaman da take yi masa sak irin wanda Ramla take yi masa. Ramla tana tsugune kai a ƙasa ta kasa ɗagowa ta kalli idanuwansa. Sauƙe nan nauyin numfashi ya yi sannan ya ce, "Na gode sosai. Tashi ki zauna." A hankali ta tashi ta zauna, yana kallon ta ya ce, "Me yasa kike ɓoɓɓoye fuska? Shin me amfanin kwalliyar? Ko dai ba a ni aka yi wa wannan kwalliyar ba?" Murmushi ta yi ta cikin mayafi sannan ta saka hannuwa waɗanda suka sha jan lalle da zanen baƙi kaɗan ta buɗe fuskarta. Yana kallon ta bai san lokacin da ya furta, "Masha Allah." Bata ƙarasa buɗe fuskar ba ta dakata, haka ya saka hannuwa ya yaye mayafin fuskar gaba ɗaya. Cike da mamaki ya ce, "Amma ke ban san ki ba." Aka ce Ramlat zan aura. Murmushi ta yi sannan ta ce, "Ni ce Ramlat ɗin ai." Ya ce, "Ban yadda ba, ke kin fi ma Ramlat kyau sosai." Ɗagowa ta yi tana kallon sa sannan ta miƙa masa hannuwa, ga yanda tafin hannuwan ta ya sha jan lalle. Kallon hannuwan ya fuska ɗauke da murmushi, shi ma ya ɗora tafin hannuwansa akan nata. Riƙe hannuwansa ta yi a cikin nata sannan ta ɗora hannuwanta akan ta ɗora hannu a kan nata, idonta a kansa, shi ma ɗin ita yake kallo. Ta ce, "Wallahi yayi Roshan, ni ce Ramlat, amaryarka kuma uwar ‘'ya'yanka zuwa nan gaba insha Allahu." Jinjina kai yayi sannan ya ce, "Na yadda." Tukunna ta saukar masa da hannu na sama. Baiwar Allah kuwa tana zaune akan kujerar falo ta kasa katse kiran sai kukan da take yi na zuci ita kaɗai, domin dai alama shi ma Roshan son yarinyar yake. Tana cikin wannan yanayi sai ji ta yi an buɗe ƙofar falo an shigo. Ganin wanda ya shigo ne yasa ta yi saurin miƙewa da sauri tana zazzaro idanuwa waje. Ganin Razin yasa ta yi saurin katse wayar. Cikin ƙinƙina take ƙoƙarin cewa, Me ya kawo ka? Me kake nema a nan?" Matsowa ya yi gabanta sannan ya goya hannayensa akan ƙirji ya zuba mata ido. Duk da har a yanzu akwai hawaye shaɓe-shaɓe akan fuskarta, amma bai damu da sanin dalilin kukan nata ba. Da sauri ta goge hawayen fuskarta sai da ta daidaita natsuwarta kafin nan ta buɗe baki ta ce, "Mijina baya nan." Ya yi saurin katse ta da cewa, "Wurinki na zo, ba wurin mijinki ba." Wani irin bugawa zuciyarta ya yi lokaci guda ta tuno da saƙon da ya aiko mata, daga nan ta ƙara ɗaure fuska cikin fushi ta ce, "Me ke tafe da kai?" Ya ce, "Na zo ne game da sanin yanda rayuwa take." Cikin zafin rai ya ce, "Rayuwarka? To ina ruwana da rayuwarka da kuma yadda rayuwa take? Da rayuwarka da rashinsa ni duk bai dame ni ba." Ta juya za ta bar wurin ya yi saurin riƙo ta ya zaunar da ita kan kujera sannan ya ɗora ƙafarsa a gefenta ya sanya ta a gaba tare da ƙura mata idanuwa, fuska babu annuri ko kaɗan. Ya ce, "Ina Amrish?" Hararsa ta yi sannan ta ce, "Wataƙila ma tana ƙarƙashin gadona." Cikin ɓacin rai ya damƙo dantsinta tare da ɗaga ta yana faɗin, "To mu je ki nuna mun ita." Ya fara janta suka nufi bedroom. Ƙoƙarin ƙwacewa take tana faɗin, "Me haka Razdin? Ni ka sake ni, shin ka manta cewa ni ɗin matar aure ce? Ka sake ni na ce." Ta fisge hannuwanta tana huci ta ci gaba da cewa, "Kana nufin bedroom ɗina za ka shiga? Ɗakin kwanciyar aure na za ka shiga?" Cikin zafin nama ya riƙe hannuwanta tare da yin wurgi da ita yana faɗin, "And so what?" Kanta ne ya bugu da jikin kujera, ta riƙe kanta tana shirin yin kuka. Ya ƙarasa inda take ya ce, "Ke faɗa mun a ina Amrish take? Ba na son shirme da rainin wayo. A wani wuri take sannan a gurin waye take?" Baiwar Allah cikin ɗaga murya ta ce, "Wai wata Amrish ne kake faɗa ne ni haka?" Ciro sarƙan yayi a cikin aljihunsa ya ɗaga mata shi, idanuwansa a kanta ya ce, "Ina neman mai wannan sarƙa, shin tana ina?" Baiwar Allah zaro idanuwa waje ta yi cikin nuna farin ciki, ta kai hannuwa za ta karɓa, ya yi saurin kawar da sarƙar tare da faɗin, "Ina tambayar ki tana ina?" A ruɗe baiwar Allah ta ce, "Sarƙa ta ce fa, wallahi sarƙa ta ce, ina nema ban gani ba tun shekaran jiya, ka taimaka ka bani don Allah."
Razin jinjina kansa yayi jin irin rainin wayo da take shirin yi masa, ya zaro mata ido sosai sannan ya ce, "Ba na son shirme, na san wannan sarƙa ba taki bace, shin a ina kika samu?" Bayar Allah ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi sarƙa ta ce." Bata ƙarasa magana ba ta ji wani irin zazzafan mari akan fuskarta har sai da matar shiɗe. Ya miƙe kamar zai yi kuka yana faɗin, "Me yasa kike son yin wasa da rayuwata? Kin gama raina mun wayo da kuma wani hankali ko? Na gaya miki mai wannan sarƙar ita ɗin rayuwata ce kuma farin ciki na. Ki gaya mun a ina zan same ta yanzu. Zan iya sadaukar da dukkan rayuwata domin na ceci tata rayuwar daga halin da take ciki. Na san Abrish tana nan a raye, amma tunda ba za ki iya sanar mun gaskiya ba, shikenan, zan fita na nemo ta da kaina." Ya juya a fusace, har ya buɗe ƙofa ya ji ta ce, "Uncle Din, ni ce mai wannan sarkar. Idan ka raba ni da sarkar nan, tamkar ka raba ni da rayuwata ce. Wannan sarkar ina ɗaukar sa a mazaunin uwata da kuma ubana. Me yasa zaka mun haka? Tun da na tashi ina karama nake ganin wannan sarkar, babu wanda ya yunƙuri raba ni da shi sai kai. Me ne maka haka? Na rasa iyayena tun ina yar shekara 2 zuwa 3, amma ina sa ran zan same su ta sanadiyar wannan sarkar." Nan ta fashe da wani irin matsananciyar kuka mai cin rai. Razin tun da ta fara magana ya tsaya yana sauraron ta, zuciyarsa ce ta fara bugawa da ƙarfin gaske jin tana magana ta rasa iyayenta, sannan ta ambace ta ɓata tun tana yar shekara 2 zuwa 3, kuma lokacin da Amrish ta ɓata tana a wannan shekarun ne. Numfashinsa ne yake ƙoƙarin ɗagawa, da sauri yake girgiza kai tare da faɗin, "Ba zan taɓa yadda ba. I can't believe you." Juyawa ya yi ya nufi inda ta miƙe tsaye tana kuka. Ganin ya nufo ta wanda take akan gadan-gadan ya sa ta haɗiye kukan nata ta fara ja da baya gudun kar ya sake dukanta. Jita ya riƙo ta tare da jawo ta a jikinsa, ya saka hannuwansa ta bayan rigarta, ya zuge zip ɗin rigarta babu kunya ba tsoro. Bayar Allah ganin haka yasa ta zazzaro idanuwanta waje tana tutture shi cikin tsoro da fargabar abin da zai aikata mata. Amma ta kasa domin dai ya yi mata wani kalar riƙo wanda ba za ta iya ƙwacewa ba duk iya ƙoƙarin da za ta yi. Shi kuwa Razin abin da yake son gani shine wannan tambarin zanen bindigar bayanta. Buɗe rigar ya yi sosai, brassiere da yake jiki bai damu da ganin wannan ba, domin dai shi abu ɗaya kawai yake son gani. Abun da ya fara gani shine tambarin zane. A firgice zaro ido waje yana kallon zane. Ga yanda ya rungumo ta sosai a jikinsa. Da ƙyar ta tattaro ƙarfinta ta ture shi baya tana sauke numfashi tare da masa wani irin kallo na rashin fahimtar abin da yake nufi da ita. Ƙara fashewa ta yi da kuka tana faɗin, "Ni fa matar ɗan uwanka ne, shin me kake son yi? Kana son cin amanarsa ne?" Razin tsabar hankalinsa ba a jikinsa yake ba, haka ya buɗe baki kamar wanda ma zai yi magana amma ya kasa, sai ido da ya zazzaro yana kallon ta. A ruɗe yake son faɗin, "Risha." Karkata kansa yayi yana leƙan wani daban bakin wurin baƙin tawadar nan da yake tsakanin wuyanta da kunnenta, domin dai wannan da shi aka haife ta, ba wai zana mata akai ba. Yana leƙawa ne domin ya ƙara tabbatarwa da Amrish ɗin ce. Ganin wannan ɗin ma hujja ce ya sa ya dafe goshinsa sakamakon hujjojin da yake shirin ɗaukarsa. Har idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir, lokaci ƙanƙani ya fita hayyacinsa, haka yake furta sunan Rish, Rish. Baiwar Allah girgiza kai ta yi, ganin Razin yana shirin zaucewa ya sa ta rufe da gudun gaske ta nufi room ɗinta. Tana shiga ta saka sakata tana sauke numfashi da ƙyar. Ga rigarta a zuƙe sai ƙanƙame jikinta take tana rufe ƙirjinta da hannu biyu. Razin jin hajijiya yana son kawar da shi yasa ya yi saurin durƙusawa a ƙasan kafet yana riƙe da kansa. Sai ambatar sunan Rish kawai yake babu ƙaƙƙautawa. Razin cikin yanayin damuwa da tsananin bugun zuciya haka ya tashi, jiki babu ƙwari yake ja da ƙafa, da ƙyar dai ya fice. Tariyo abubuwa da ya gani yayi abu kamar a cikin mafarki, duk abin da ke faruwa haka yake ta lissafowa yadda aka yi suka faru. Kai tsaye faɗin Abba ya nufa, a nan ya tarar da Abba shi ma ya shirya zai bar ƙasar domin akwai wani mitin da suke son gudanarwa a cikin satin nan a inda zai je. Sai ana washe gari ɗaurin auren Roshan zai dawo in ya tafi. Ganin Razin idanuwa ya yi jajur ya sa shi faɗin, "Lafiya kuwa Razin, me ya faru da kai?" Razin babu bakin magana haka ya nemi wuri ya zauna yana dafe da goshi, cikin ƙarfin hali yake girgiza kai ya ce, "Kaina, kaina ciwo yake yi min." Abba zuwa gefensa ya zauna tare da dafe kafaɗarsa ya ce, "Look Razin, ban saba ganinka a cikin wannan yanayi ba. Dole na damu idan na ganka a cikin matsala. Saboda haka ka gaya mun me ke faruwa." Razin ɗago kansa yayi yana kallon Abba, lokaci guda ya fara zubar da hawaye yana faɗin, "Dad, Dad, my Rish." Abba haɗe gira yayi sannan ya ce, "Au, Yau kuma da abun da ka tashi da shi kenan? Me yasa bakinka ba zai furta sunan wata mace ba sai Rish? Amrish ta riga da ta mutu. Inda tana raye to da yanzu ta bayyana sakamakon irin neman da aka yi mata har gidan rediyo da talabijin. Duka an neme ta, babu inda ba a je ba. Ka ga malam, idan za ka yi aurenka ka yi, amma babu wata labarin Amrish. Girgiza kai Razin ya idanuwansa akan Abba yana fargabar sanar masa cewa baiwar Allah ita ce Amrish, domin a halin yanzu tana auren ɗan uwansa twins. Zuciyarsa harbawa kawai take, yace Rish tana raye bata mutu ba. Abba ya ce to ko tana rayen babu abun da zai haɗa ka da ita, domin wannan alƙawarin na riga da na rushe ta, babu abun da zai haɗa ni da familin nan, saboda haka ka cire sunan wannan yarinyar a bakinka. Abba ya miƙe yana masifa ya ci gaba da cewa Rish ɗin banza, Rish ɗin wofi, ka zo kana damun mutane da wata Rish, ko ma rariya ce babu damuwa ta da ita, bari in gaya maka, kuma na riga da na raba ka da ita, na shiga tsakaninka da ita. Razin kallon Abba kawai yake domin yana tunanin idan ya san yarinyar da yake matuƙar so ita ce ɗiyar maƙiyinsa ba a san ya za a kaya ba. Hajiya Kilishi ta fito falo ta ci wanka tsaf-tsaf, hannuwanta riƙe da jakar Abba da ke yau a ɗakin ta yake. Ta zo har gabansa ta durƙusa har ƙasa, ta miƙa masa tana yi masa fatan alkhairi. Abba amsa mata ya cikin jin daɗin yadda Hajiya Kilishi ta canza kamar ba ita ba. Mar'atu Saliharsa sun zama abu biyu. Ita ma Ammi fitowa ta yi za su yi sallama, haka duk yaran gidan suka fito, uwar masu gida da Pinki da Ruki da Irtini duk suka nufi hanyar waje za su yi rakiyar mahaifinsu. Razin kawai dai aka bari a zaune a falo ga yanda yake dunkule da sarƙar baiwar Allah a hannu, yana tunanin maganganun da Abba ya faɗa masa yanzu. Bayan Abba ya tafi ne shi ma ya tashi ya fice kai tsaye gidan da yake ya nufa. Bayan kwana 3 saura kwana 2 ɗaurin auren Roshan da Ramlat, har zuwa wannan ranar Roshan yana ƙasar Jidda, sun gama fahimtar juna da Ramlat kuma ya gamsu da hankalinta da kuma tarbiyyarta. Dama can Mami ce take saka ta yin wasu abubuwa da bai dace ba, kuma Mami ce ta shafa mata baƙin jini a wurin 'yan uwan mijinta, suke ganin cewa yanda halin Mami take haka ita ma Ramlat. Amma yanzu ta kuɓuce daga hannun Mami, Anti Aisha ta gyara mata ɗabi'u da Mami ta raba mata. Cikin 'yan kwanakin nan Ramlat ta gama sai zuciyar Roshan da kalamanta haɗi da kulawa da kuma biyayya, wanda in har a haka za ta ɗore to insha Allah har ƙarshen rayuwa babu faɗa balle a yi yaji. Duk da shi Roshan hankalinsa yana nan a wurin baiwar Allah, gaba ɗaya ya kasa tunaninsa guda biyu, ko in ce ya kasa tunaninsa gida biyu. Amma mafi rinjayen shine tunanin baiwar Allah. Sannan abun da yake ƙara ɗaga mishi hankali shine yanda baiwar Allah ta bayyana a mazaunin Amrish, kuma yana tunanin Abba ba zai taɓa barin baiwar Allah ta ci gaba da zama a cikin ahalinsa ba in dai ya gano ta, tunda a gabanta ya wulaƙanta babban yayanta wato Muhandas. Hankalinsa yana mugun tashi idan ya tuno da wannan al'amari, most especially ma twins ɗinsa Razin. Shin ya zai kasance idan ya san cewa baiwar Allah ita ce Amrish ɗinsa? Dalilin da yasa har yanzu bai koma Najeriya ba saboda gudun sanarwa baiwar Allah albishir ɗin da ya mata alƙawarin gaya mata. A yau ne Roshan ya yi shirinsa na komawa Najeriya, yana muradin ganin baiwar Allah sannan baya son tafiya saboda Ramlat. Babu yanda ya iya domin dai saura kwana 2 a kai masa ita a mazaunin matarsa, ita kuma baiwar Allah zai je ya ji da ita a halin da ya barta. Baiwar Allah daga gaba ɗaya duniya ya yi mata zafi a yanzu, wani irin kishi take fama da shi, jin yanzu saura kwana 2 auren Roshan hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba. Yanzu ko ɗin su Abba ma ba ta zuwa, kullum a cikin kuka take. A cikin ranta take faɗin yanzu dole sai an yi mun kishiya. Gaba ɗaya 'yan uwan Roshan ba sa so na sai iya Ummi da Ammi, sai kuma yanzu Hajiya Kilishi da ta fara kula ne bayan su shi kenan. Yaushe zan gana da iyayena ni kam? Sarƙata a wurin Razin, ya zan yi ya bani sarƙata? Nan ta ƙara fashewa da kuka. Tana cikin wannan hali sai ga Ummi uwar masu gida ta shigo bedroom da sallama a bakinta. Baiwar Allah ɗagowa ta tana kallonta tare da amsa mata sallama cikin sassanyar murya. Ummi ta ce ki yi haƙuri anti Dota, na shigo miki kai tsaye ko? Baiwar Allah ta ce babu komai, ki ƙaraso mana. Ummi ganin hawaye kwance akan fuskan baiwar Allah ya sa ta ƙaraso ciki da sauri tana faɗin subhanallahi, kuka kuma anti Dota, me ya same ki? Goge hawayenta tai tana sassauƙe numfashi ta ce babu komai. Ummi ta ce haba anti Dota, ke dai kishi ne kawai da ya sa kike yin kuka, domin babu wacce za a yi mata kishiya bata shiga damuwa ba in dai tana son mijinta. Baiwar Allah ta ce abun da ta iya cewa kenan ba tare da ta ce komai ba.
Ummi ce ta riko hannuwanta tare da faɗin, ki yi haƙuri, ƙaddara ce ta zo da haka. Ni wallahi ban so auren Yaya Roshan da Ramlat ba, domin yarinyar bata mun ba sam. Jinin mu bai jitu da ita ba, tana da rashin kunya. Na yi mamaki da aka ce Yaya Roshan ita zai aura, saboda bai taɓa son ta ba, sai dai kan ma ta gama haukarta a kansa. Amma me dalilin yin aurensa lokaci guda? Daga dawowarsa a ƙasar Ethiopia shikenan ya bijiro da maganar aure duk son da yake yi miki? Bar Allah murmushi kawai ta yi sannan ta ce, ban taɓa jin haushin Yaya Roshan ba don zai ƙara aure, saboda na san duk laifina ne. Inda a ce ya samu kulawa daga gare ni, wallahi na san ba zai taɓa yin tunanin wani yin auren ba. Ummi ta ce, to me kika yi masa haka har zai yi aure? Nan baiwar Allah ta kwashe komai ta sanar mata irin rayuwar da suka yi tun shekarun aurensu har zuwa wannan lokaci da muke ciki. Jinjina kai Ummi ta yi sannan ta ce, inna lillahi. Yanzu kina nufin ki ce tun lokacin da kuka yi aure ba ku taɓa sanin junanku a mazaunin ma'aurata ba? Gaskiya Antidota laifinki ne. Haba, wannan wani irin rayuwa ce? Shin kin san a halin da kike ciki tsakaninki da Ubangiji kuwa? Wallahi ki nemi yafiyar Ubangiji domin kin cutar da mijinki da kuma kanki. Shi yasa kika yi shiru babu maganar haihuwa, ashe ma ba a ba da hanya ba ne ba. Baiwar Allah fashewa ta yi da kuka tana faɗin, ai dama na sani duk laifina za a gani, amma babu komai, ni kaina na san ina cikin fushin Ubangiji na. Ummi dafa kafaɗarta ta yi tare da faɗin, ki yi haƙuri tunda yanzu kin gane kuskurenki, kuma ya riga da ya wuce, sai dai ki ci gaba da istighfari da yin biyayya wa mijinki. Naga kwana biyu baki leƙa mana ba, shine na ce bari na zo ko lafiya, gashi ana ta baƙi a gidan. Ita ma Aunty ta zo, na san za su iya cewa za su zo ganin ki, amma ba na so su zo su tarar da ke a cikin wannan hali domin kowa cewa zai yi kishi kike. Gashi babu ba wani son ki suke ba. Baiwar Allah ce ta riƙo hannun Ummi tana faɗin, dan Allah ki mun wata alfarma, kada ki bar kowa ya zo mun. Ki ce musu bana gidan, dan Allah bana buƙatar ganin kowa, ina cikin wani halin da ba zan iya control ɗin kaina ba, dole sai an fuskanci ina cikin matsala. Ummi ta ce, to ita Aunty Yolash da take cewa za ta zo ta gyara ki fa? Bar Allah ta ce, ni bana son gyaran, a gyare nake, ita ma kar ki barta ta zo. Ummi ta ce, shikenan, zan iya iya ƙoƙari na ga cewa babu wanda ya zo inda kike, kin ji? Daga nan ta yi ficewarta. Baiwar Allah kuma ci gaba da kukanta take, abu biyu ne ma suka tsaya mata a rai. Auren da Roshan zai yi da kuma sarƙarta da yake a wurin Rasdin. Ganin ba za ta iya haƙura da sarƙar ba yasa ta lalumo wayarta ta yi dialing call number Ummi wacce ta yi fice yanzu. Wayar Ummi kuma ta bar shi a hannun su Pinky suna ta tura wani fim ɗin da ta ɗauko a YouTube. Ita kuma Ummi bata ƙara isa part ɗinsu ba. Pinky ganin an rubuta Antidota akan number yasa ta kalli Ruki tana faɗin, ke duba mun wannan, ba numban baiwar Allah bace ba? Ruki ta ce, ai ita ce Antidota da Ummi take kira. Amma me yasa take kiranta kuma? Pinky ta ce, damuwarta ma kaɗai ya ishe ta, amma kin san me? Bari mu ɗaga mu ji me za ta ce. Pinky ta ɗaga kiran tare da sakawa a speaker, sai ji suka yi ta ce, don Allah Ummi ki turo min number Uncle Din yanzu please. Pinky da Ruki zaro idanuwa suka yi waje tare da kallon juna. Pinky ta yi saurin cewa okay, ta katse wayar. Cikin nuna farin ciki Pinky ta ce, dama dama ta biyu, wayyo farin ciki. Haka suka tafa hannaye tare da yin shewa suna murna. Pinky da sauri ta shige cikin contact ɗin wayar Ummi ta tura wa baiwar Allah number Rasdin. Ruki ta ce, me shiri na gaba yanzu tunda wannan ya ci? Pinky cizon lips ɗinta ta yi na ƙasa cikin murmushin mugunta ta ce, kin ma manta mun karɓi turaren feelings a wurin Yona? Leona wata ƙawarsu ce wacce suka yi makaranta ɗaya a ƙasar London. Krista ce ita kuma cikakkiyar 'yar lesbian ce. Ba sa hulɗa da ita, amma sakamakon da suna buƙatar wani abu daga wurinta ne yasa suka neme ta ta ba su wani turare wanda mutum yana shaƙa shi kenan ƙanƙanin lokaci zai fita hayyacinsa. Sannan ya dasa masa wani irin mugun sha'awa wanda ba zai iya control ɗin kansa ba. Wannan turaren iyakarsa awa 1 yake aiki. Da zaran awa ɗayan nan ya yi, to shikenan amfaninsa ya ƙare. A wannan lokaci kuma an yi abun da aka yi, rashin sani da fitar hayyaci ya sa an aikata duk abun da za a aikata. Ruki ta ce, to me za mu yi da shi? Pinky ta ce, da zaran Uncle Din ya shiga part ɗinta, mu kuma sai mu fiffeshe ɗakin da turaren. Kin ga daga shi har ita babu wanda zai san ma inda hankalinsa yake. Mu kuma sai mu gudu kar a kama mu. Ruki ta ce, a'a, wannan kasada ne. Kin san ita ɗin matar aure ce.
Pinky ta ce, "Ina ruwana da ita, matar aure ce. Wallahi yanda na tsani yarinyar nan kamar na kashe ta haka nake ji. Ni so nake ta bar gidan nan." Ruki ta ce, "To bidiyo za mu yi musu ne?" Pinky ta ce, "Yau yaya Roshan yana hanyar dawowa. Na san Uncle Din yana zuwa, ba jimawa yaya Roshan zai dawo. So nake yaya Roshan ya je ya tarar da su a ɗaki tare." Ruki ta ce, "Amma ba kya ganin za mu haɗa faɗa tsakanin yaya Roshan da Uncle Din?" Pinky ta ce, "Ni fa idan buƙata ta ta biya, babu ruwana da abun da zai faru. Ai za su shirya daga baya su kan, tunda ƴan uwa ne, twins fa. Kin manta?" Jinjina kai kawai Ruki ta yi, sannan ta ce, "Bidiyo da muka yi, shin kin tura wa yaya Roshan ɗin ne?" Pinky ta ce, "Na tura masa da new number ta WhatsApp, sannan na karya layin, dama ba mu muka yi rijistan SIM ɗin ba." Ruki ta ce, "Good, hakan ma yayi kyau. Mun samu abin da muke so. Ki ce akwai cakwaki a cikin gidan nan. Gashi gobe Abba zai dawo." Haka suka sha hirarsu su kaɗai a ɗakin kamar ma wasu munafukai. Kama kuma mu cire maganar kamar wasu munafukai, munafukan ne yawwa. Don haka za mu dakata a nan, ni da ku sai mun haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Sunana Namiji One.